Abubuwan da yake sawa mata suke faɗawa soyayyar ɗa namiji. A bidiyon mu da ya wuce mun faɗa muku me yasa maza suke faɗawa soyayyar mace. To wannan bidiyon zai yi magana ne akan me yasa mata suke son namiji. Saɓanin maza waɗanda su a duk lokacin da suka zo neman aure, kyau shi ne abu na farko da suka fi baiwa muhimmanci. Amma su mata, kyan jikin namiji bai cika sa mace ta faɗa soyayyar shi ba. Ba wai na ce mata ba sa la'akari da kyan namiji ba, sam sam a'a. Amma iya kula da ita da kuma yaranta shi ne ya fi muhimmanci a gare ta fiye da kyan ɗa namiji. Kamar yadda masana psychology suka ce, wato masana halayyar ɗan mutum, halayyar ɗan adam. Mata sun fi son mazaje waɗanda suke da ƙarfin iya ba su kariya. Wannan ya haɗa da mazaje masu dukiya da kuma ƙarfin hali ko zarra. Kuma waɗanda suke da ƙarfin gwiwar iya yi musu magana ba tare da fargaba ba. Don haka abun da wannan bincike yake nuna shi ne mata sun fi mayar da hankali a kan matsayin da mutum yake da shi a cikin al'umma, ƙarfin dukiyar shi, ko kuma idan akwai yiwuwar zai iya yin arziki wata rana. Shi ne Bature yake kira future. Kyan jikin namiji bai cika sa mace ta faɗa soyayyar shi ba. A maimakon haka, iya ba da kariya da kuma iya ciyar da ita da ‘ya'yanta ya fi muhimmanci a gare ta fiye da kyan jiki da fuska. Amma duk da haka wasu lokutan matan suna iya la'akari da jikin mutum da ma wasu alamun ƙarfin iko da arziki da ke nuna cewa mutum zai iya karewa da kuma kula da iyalan shi. Abubuwan da mutane ke dubawa su ne tsafta da kuma sanya sutura mai kyau, riƙe babban muƙami a wata ma'aikata ko a cikin al'umma, mallakan abubuwa masu tsada kamar mota mai tsada, sutura mai tsada, waya mai tsada da dai sauransu da ke nuna cewa mutum yana da arziki mai tarin yawa. Duk irin waɗannan abubuwan yana sa su kuma mata su ji cewa namiji fa shi ne ya dace da su, wannan shi ne irin namijin da ya dace da su. Saɓanin mu maza da muka fi rinjaye a ɓangaren kyan halitta ko kuma kyan fuskarta. Wannan kenan a ɓangaren mace. Ku ci gaba da kasancewa a wannan gidan namu mai albarka na Habib 24 TV, ta yadda da zarar mun saki sabon shirye-shiryenmu zai isa gare ku. Ku mana subscribing, ku danna ƙararrawa. Mun gode sosai.